Hudu Kafinta, kashi na 14. Ba ƙaramin jin daɗin program ɗin Lubna ta yi ba, ta ƙaru da abubuwa sosai. Tare suka zauna da Hud, wanda lokaci zuwa lokaci take satan kallon shi. Lokacin da aka fara Q&A session da Hudu ya tashi yana gabatar da tambaya, haka Lubna ta buɗe ido, baki da kunnuwa duk tana kallon shi. She was amazed with how he speak with full confidence. Duk da dai turancinsa cike take da intonation irin ta Malam Bahaushe, amma kuma ba ƙaramin burge ta yi ba. Iya saninta da shi, ta gane quality na confidence da courage a jininsa yake. Shi mutum ne da zai iya shiga ko'ina ya presenting kansa. He can say anything anywhere without fear. Da aka gama program ɗin aka tsaya aka yi hotuna, wanda duk wani hoto da aka yi, Lubna bata bar gefen Hudu ba. In every picture da suka yi, tana tsaye gefensa tana murmushi. Ƙarfe 2 aka gama taron, sai da suka fito daga Chartwell Hotel inda aka yi taron Hudu ya ce, "Lulu, ki hau keke, ni zan wuce masallaci, daga nan kuma zan je shago." Ta riƙe hannun mashin ɗin ta ce, "Kai ka kawo ni, don haka kai za ka mayar da ni. Lokaci ya ƙure, Lulu." "Lubna Hussein," muryan wani saurayi ya ankarar da su. Lubna ta juya ta ga saurayin, nan da nan ta gane shi. "Nura, ya kake?" Saurayin ya ƙaraso yana faɗin, "Ai tun a ciki na ganki ina tunanin kaman ke kaman ba ke ba." Ta yi murmushi ta ce, "Longest time, Nura, kana ina haka?" "ABU, wow, best of luck. Lulu, hau mu tafi," Hudu ya faɗa yana kallon ta. Ba za ta iya gane expression na fuskarsa ba, amma kuma kamar akwai slight anger tattare da shi. Sai da suka exchanging contact sannan ta hau mashin ɗin. Sai da suka exchanging contact da Nura sannan ta hau mashin ɗin. Sai da suka yi nisa da wajen sannan Hudu ya ce, "Bayan na ce miki ki zo mu tafi, shine har da tsayawa karɓar number irin ga driver ɗinki ko?" "Classmate ɗina ne, tunda muka gama secondary school rabona da shi." "And so, idan yana son ganin ki all this while sai ya nemi gidanku ai." "I'm sorry," ta faɗa a hankali. The only thing da ya bambanta ta da 'yan matan da ya taɓa mu'amala da su kenan. Sorry, babu ran da za su haɗu ba za ta faɗi kalmar nan ba, yayin da wasu ke ganin kalmar da girma, ita a wajenta ba ta ɗauke shi komai ba. Ko lokacin da yake mata aikin project ma, idan ta yi ba daidai ba, da ya fara faɗa da sauri za ta fara faɗin "I'm sorry, I'm sorry," and that's the end of the argument. Har suka iso gida ba wanda ya sake magana. Da ta sauka ta ce masa "Thank you," za ta wuce ya ce, "Lulu, fushi kike da ni?" Ta girgiza kai. "Shi ne za ki tafi ba sallama?" "Ka gaida su Umma," ta faɗa a taƙaice. "Zo ki ga wani abu," ya faɗa yana lalubo wayarsa a aljihu. Ta matso kusa da shi ya fara binciko hotuna a wayar. Sai da ya zo kan wani hoto ya nuna mata. Ido ta zaro ganin hoton don bata san an ɗauka ba. Ta kai lomar abinci aka ɗauki hoton. "God, Hud, please delete this picture." "Akan me? Ni da wayata? I look awkward fa." "Ke baki san hoton da aka ɗauka ba zata ya fi kyau ba ne? Ni kan ko goge," ta faɗa tana tura baki. "Ai ba shi kaɗai ba ne yarinya, sun kai 10 na ɗauka." Ta fara ƙoƙarin ƙwace wayan a hannunsa. "Lulu, wait, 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 za ki sa na faɗi fa." Pit pit pit, horn ɗin mota ya katse su. Hudu ya ja mashin ɗinsa yayin da motar ta shige gidan bayan an buɗe gate ɗin. Sai da motar ta shige sannan Hudu ya ce, "Lulu, bari in je sallah, lokaci ya ƙure." "Ni kam sai ka goge hoton na gani." "Kar ki damu, zan goge, amma sai na nuna wa Umma ta ga yadda ‘yarta ke lomar shinkafa." "Allah ni kam ban yarda ba," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Okay, zan goge, but on one condition." "What?" "Duk lokacin da za ki fita ki ringa rufe gashinki da kyau." Ta yi saurin gyara gyalenta saboda ya ɗan ja baya kaɗan gashinta ya fito. "Na gyara," ta faɗa tana kallon sa. "That's good, Lulu." Ya yi murmushi sannan ya ja mashin ɗinsa ya tafi. Gaba ɗaya daskarewa ta yi a wajen tana kallon sa har ya yi nisa ta kasa motsawa. His smile was different. It was so real. Akwai farin ciki a tattare da shi. Murmushinsa ya tafi da ita completely. Shi kanshi Hudu yana tafe ne cikin nishaɗi. Tunda yake zuwa wajen Nafi bai taɓa samun kansa cikin farin ciki haka ba. But with Lubna everything is different. Sai da ta daina ganin alamarsa sannan ta shige gida. Kai tsaye ɗakin su ta wuce, ganin sallaya a shimfiɗe ta san mama ta dawo. Ta cire gyalenta da takalmi ta faɗa kan gado tana tuna abubuwan da ya faru. It's like duk maganganun Hudu da ya gaya mata yau, ƙwaƙwalwanta saving take exactly how he said it. Sai murmushi take, ita kanta bata san dalilin farin cikinta ba. Ƙwanƙwasa ƙofa da aka fara yi ya fargar da ita. "Yes, come in," ta faɗa tare da tashi zaune. Abdallah ne ya shigo ɗakin fuskarsa ɗauke da ɓacin rai. "Good afternoon, ya Abdallah." Bai amsa ba ya ja kujera har gabanta ya zauna suna kallon juna. "Kar ki munafurce ni Lubna, tell me the truth." Kallon mamaki take masa.
Ya yi ajiyar zuciya saboda haushin tambayar da zai yi yake. Ya ce, "Lubna, soyayya kuke da Hudu?" "My God, ya Abdallah, I told you already, Hudu is just my friend." "Just friend shine kike ƙoƙarin kama hannunsa ɗazu? I saw everything. It wasn't what you are thinking. I was just trying to make him happy. Duk abin da yake faruwa, Lubna, ina sane. Hatta kayan da kika kai gidansu duk na sani. Idan mace ta fara nuna damuwa akan namiji, alamomi ne na so." Ta ma rasa amsar da za ta bashi da zai yi mata daidai. Cikin faɗan da yake yi ya sake jefo mata tambaya. "Lubna, kin fara son Hudu ne?" "Yes," ta faɗa da ɗan ƙarfi. "Yes kuma? Lubna, dan Allah son shi kike?" Ya faɗa kamar zai yi kuka. "Yes, I like him. So what?" "Lubna, kin san me kike faɗa kuwa?" Kafin ta bashi amsa mama ta shigo ɗakin. "Abdallah, me yake faruwa? Ya na ga dukan ku kun yi zuru-zuru?" Abdallah ya tashi ya fita ba tare da ya amsa mata ba. Ta maida dubanta ga Lubna, kawai ta ga hawaye a idanun Lubna. "A'a, auta lafiya?" Ta ƙaraso tana jawo ta jikinta. Tunda ta tafi school, ta maida hankalinta ga karatu. Mama ta bata shawara akan ta daina damuwa da maganar Abdallah ko Nafisa. Rayuwanta ne, tana da damar da za ta yi mu'amala da duk wanda take so, ko da kuwa Hudu kafinta ne. Ta tuna tambayar da mama ta mata ranar. "To ke Lubna, kina son Hudun ne?" "No," amsar da ta bata kenan. Shi Hudun ma da aka bi aka dame ta akan shi, yana can yana sha'aninsa hankali kwance, ko neman ta baya yi. Ta sake duba wayarta ko za ta ga kiran shi, amma ba komai. Kwana 5 rabonta da shi, kuma har yau bai kira ta ba. Umma ta kira ta ranar da suka fara exams ta mata addu'ar sa'a, amma shi ko text bai turo mata ba. A gida can murna da farin ciki a wajen Nafi kamar wanda aka bata license ɗin aljanna. Suhail ne ya ce ta sanar a gida zai turo. Finally burinta ya kusa cika, wato auren mai kyau, mai kuɗi kuma mai sunan gayu. Hajiya ta gaya wa, ita kuma ta gaya wa Alhaji. Alhaji ya ce zai kira yayansa su yi maganar. Washe gari Hajiya ta sake tuna masa saboda ta ga kamar baya haba-haba da maganar. A take ya kira yayansa ya masa maganar, shi kuma ya ce su zo wata sati. Zo ka ga yadda Nafi take rawan shoki a tsakar gidansu. Ganin maganar Nafi ya fara kankama ya sa Abdallah ya sake tuntuɓar Alhaji da maganar Lubna. Amsa ɗaya Alhajin ya bashi, idan Lubna ta ƙare exams ɗinta ta dawo gida zai tambaye ta ra'ayinta, idan ta amince da shi sai a haɗa bikinsu da na Nafi. Hakan ya sa ya dage da kiran Lubna da aika mata text akan ta amince da shi. Sai dai ta ƙi, cewa take hajiyarka ba ta so, don haka ka haƙura da ni. Saura kwana 2 'yan uwan Suhail su zo, mama ta kira Nafi ɗakinta. Tambayoyi ta fara mata akan Suhail ɗin, sai dai irin amsoshin da Nafin ke bata ya sa ta dakatar da tambayoyinta. "Nafisa, kar ki ga kamar ina miki shishshigi a lamarinki. Yadda na ɗauki Lubna a matsayin 'yar da na haifa haka na ɗauke ki. Auren yanzu da ake yi saboda wasu ƙyale-ƙyale ba ɗaurewa yake yi ba. Ina so ki san waye Suhail, ki ƙoƙarin fahimtar abubuwa da yawa a tare da shi kafin ki amince ki zama matarsa. Idan saboda wani buri ko ƙuduri na son zuciya za ki aure shi, ki gyara niyyarki saboda zai iya zame miki matsala." "Mama, don Allah me aibin Suhail? Kin sa ni a gaba tun ɗazu kamar wani ɗan jagaliya na ce zan aura. An san asalin Suhail, ya yi karatu kuma aiki ma zai fara nan ba da jimawa ba. To me kuma ake so?" Nafisa kenan. Allah ya shige mana gaba, amma ki dage da addu'a. Ki yi istikhara a kai saboda a irin wannan lokaci 'yan mata da yawa na tafka kuskure wanda daga baya su zo suna da na sani. Addu'ar da nake yi tuntuni shine Allah ya amsa min, ya kawo min irin mijin da nake so. Mama, ke dai ki dage da yi wa Lubna addu'a. Ita tafi buƙatar addu'a yanzu, don idan ba a dage ba, Hudu kafinta za ta kawo miki. Maganar ta sa mama murmushi ta ce, "Ai ba laifi ba ne idan ta kawo shi. Ku dai kuka sani," Nafi ta faɗa tare da tashi ta bar wajen. Yanzu jin kanta take a sama, sai ma an zo bikinta, ‘yan uwa da abokai da maƙota da ‘yan gulma sun zo sun ga irin mijin da Allah ya bata abin kwatance ne. ‘Yan uwan Suhail sun zo, sun tambaya kuma an ba su, inda suka tafi da niyyar zuwa sati 2 masu zuwa za su kawo sadaki. Yadda Hajiya da Nafi ke yi wa mama habaici, da a ce tana sa abin a ranta da sai ta samu hawan jini. Tunda ta yi wa Alhaji maganar a binciki Suhail, Hajiya Zainab ta sa ta a gaba, Nafi ma ba a bar ta a baya ba, har da cewa wai mama kishi take don Lubna ba ta da saurayi kamar Suhail. Yau da ta haifi ɗiya mace a gidan nan da yarinyar ta shiga uku, bata haifa ba ma an sa 'yan riƙonta a gaba. Duk da bincike sama-sama aka yi, labari ya zo wa Alhaji akan kafin tafiyar Suhail Malaysia karatu yana shaye-shaye. Sai dai da yake bai jima da dawowa ba, ba za a tabbatar ko ya daina ko bai daina ba. Hakan ya sa Alhaji ya ce wa Nafi ta ce wa Suhail yana son ganin shi. Abin da ya ƙara tunzura Nafi da Hajiya kenan. Suka sa mama a gaba suna zagin ta, uwa na yi, ‘ya na tsaye tana tunzurawa.
Ko uffan mama bata ce ba, anti ne ma ta fito take bada haƙuri. Daga ƙarshe mama ta shige ɗaki ta bar su a wajen. Irin cin mutuncin da aka yi wa mama, Ladidi ta kira Lubna ta gulmata mata, wanda ran Lubnan ya ɓaci sosai, ta sake jin tsanar Hajiya a ranta. Duk da gobe za ta ƙarasa jarabawarta, amma a hakan ta haƙura da karatu ta zo gida, ko ba komai mama na buƙatar ta a kusa. Da yammacin ranar sai ga sallamar ta, mama na aiki a kicin ta shigo. Da gudu ta zo ta rungume mama ta baya ta ce, "I miss you, mama na." Lubna, yanzu ke da gobe final exam naki shine zaki zo gida? Na zo ki sa min albarka ne, ta faɗa tana murmushi. Sai da suka gama abinci suka shiga ɗaki ta fara bawa mama haƙuri akan abin da ya faru. La, Lubna, ai halin Hajiya babu sabo a ciki. Abu ne da shekara da shekaru tana yin sa kuma na saba da shi. Nafi ‘yata ce, dole ne kuma na bata shawara ko da kuwa ba za ta ɗauka ba. Mama, kar ki damu, a bikina ke za ki komai. You'll be the one to make all the decisions. Mama ta yi dariya ta ce, "Bikinki da Hudu kafinta ko?" Ah! Lubna ta sa ƙara yayin da mama ta ci gaba da dariya. Duk yadda ta so ta kwana, mama ta hana. Dole a daren ta koma makaranta bayan sallar isha, wanda mama da kanta ta maida ta school ɗin. Lokacin da Suhail ya zo, Alhaji ya masa tambayoyi na manya wanda daga ƙarshe tambayar duk ɗaya ce. Shin har yanzu yana shaye-shaye? Suhail ya tabbatar masa da cewa ya riga ya watsar da ɗabi'an nan tun da daɗewa. Bayan ya tafi, Alhaji ya kira mama ya sanar da ita yadda suka yi, ta ce Allah ya kyauta, don yanzu ta yi alƙawarin tsuke bakinta akan maganar Nafi. Jin ba a fasa zancen kawo sadaki ba ya sa Nafi ta ci gaba da farin ciki tana ƙiyasta sadakin da za a kawo a ranta. Ranar graduation ɗin Lubna, kusan duka 'yan gidan sun je mata idan ka cire Hajiya da Nafi, har da Ladidi wadda ita ma ta ci kwalliya ta je aka yi ta hotuna da ita. Alhaji bai je ba saboda ɗaurin aure da ya je a Ningi. Lubna na cikin hidiman graduation Hudu ya kira ta. Hannunta har rawa yake lokacin da za ta ɗau kiran. "Congratulations, Luluwa, kina ina na zo na watsa miki ruwa?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ina cikin school." Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.